Na gaya wa annabawa, na tara su, ku annabawa ne, ku manzanni ne. To amma idan annabi na ya zo, ya za a yi? An ya zo, har yanzu ku annabawan ne, ku manzannin ne? Sai suka ce a, ya ce a sauka za ku yi daga annabtaku, ku koma cikin sahabbansa, kuma sai abin da ya ga dama ya sa ku. Kun yadda? Suka ce mun yadda. Sai ya ce to yanzu ku annabawa ne. Wa idza khadha Allahu misaqan nabiyina, ko yayi labarin a ce banda annabuwa ne, banda annabuwa ne, dukkaninsu ya hada su a gu ɗaya, kuma dukkaninsu an tura musu mutanensu. Kuma sannan sai ya ce wa idza khadha Allahu misaqal ladzina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wala taktumunahu. So nake dukkaninku ku masu littafi ku gaya musu annabi Muhammad yana nan zuwa, kuma ku kakku ɓoye mun sufofinsa. Yace kuma duk wanda ya ɓoye mun sufofinsa na tsine ma albarka. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu. Duk waɗanda suka ɓoye min abin da na saukar minal bayyinati, na daga ayoyi waɗanda suke masu bayyanawa, wal huda, suka ɓoye min ayoyin shari'ata, Allah ya ce min ba'di ma bayyanahu. Da haka da albayyinatu ɗin nan da alhuda ɗin duk annabi ne, duk shugaba ne ma. Allah ce bayan tuni na gama bayyana shi ga mutane duk duniya, na gaya musu shugaba zai zo. Sai Allah ya ce ulaika yal'anuhumullahu. Allah ya ce wa'annan kai tsaye ma na tsine musu albarka. Wa yal'anuhumul la'inuna. Sai ya ce illal ladzina tabu, sai wanda suka tuba, wa aslahu, suka gyara aikin su, wa bayyanu, suka zo suka ci gaba da aikin bayyana min shugaba, suka ci gaba da faɗarsa ko'ina.